Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 41. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ƙyalƙyalin ƙauna, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda da yake baccin gajiya ta je da wahala ma. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata idan ba ku manta ba, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Da wahala kasa buɗe idanuwa ta ji, ganin abun ya mata yawa ya sa ma cikin bacci ta ƙwaƙumo kanshi ta runguma da kyau a ƙirjinta, irin ka sha nono har ka ƙoshi yadda ake ma yara ɗin nan. Hakan nan ba ƙaramin daɗi ya ma Mahir ba, jin yadda ma ta sanya shi a jikinta kamar ma ɗan bebin da ta haifa. Ya ƙara yin wani lamo yana jin daɗin breastfeeding ɗinta. Bai taɓa sanin he is above break like this ba, kamar zai shiɗe haka yake ji a zuciyar shi, yake jin kamar zai shiɗe. Idan har aka ce za a kwatanta yadda yake ji. Kai, ƙarfe 5 daidai Yasmin ta buɗe idanuwanta hankali, don ta saba tun a gida baba kafin ya tafi sallar asuba ne sai ya tashe su sun yi sallah, shi yasa ba sa wuce ƙarfe 5 suke buɗe idanuwa. Yadda ta ji ta a jikin mutum, da hannuwan shi da ta ji saman nonuwanta, da bakin shi da ta ji akan ɗayan, ga ita kuma ta rungumo kanshi a kirjinta, yasa ta ji wani irin gir a jikinta, ya yi wani kalan vibrating yadda ta ji. Ɗakin duhu, bata iya ganin komi ba, but ta san Mahir ne from yanda ƙamshin shi yake baje a wurin. A hankali ta ɗaura hannuwanta a saman nashi da ke akan ƙirjinta, gently ta ture abun. Abun da ya bata mamaki, dama haka ake idan aka yi aure, sai miji ya dinga shan nono don wahala, har cikin zuciyarta ma ta ɗauka. Haka ma dama abun yake ne? Cike da ɗan tsoro, don da ta ɗauka iya yara ne ke sha, amma wai abun har manya. Cike da ɗan tsoro ta ja jikinta back, trying to pull wanda ma ke bakin shi waje, cikin bacci sosai. Mahir ya biyo ta, ya ƙara jan abun nan nata ɗin da kyau, ya riƙe a bakin shi yana sauke jiyan zuciya cikin bacci. Sai da Yasmin ta runtse idanuwa saboda tsabagen zafin da ta ji ya riƙe nipple ɗinta. Ai bata san lokacin da ta kai hannuwanta da sauri ta fisge daga bakin shi ba. Ta yi wani ji ta ya wani kalan ƙara. Ai da sauri Mahir ya buɗe idanuwan shi don fisgewa da ta yi daga bakin shi ɗin da kuma ƙaran da ta yi, domin ita ma ta ji zafi ya farkar da shi daga bacci da yake. Da wani kalan sauri ya kunna wutan ya ɗau haka, gaban shi ya fara faɗuwa ganin haske. Da sauri Yasmin ta saki nip da ta riƙe da ke mata ciwo sosai, ta ja ta rufe da riga da sauri cike da kunya. Duk da haka sai da Mahir ɗin ya gani. A hankali cike da so ya kai hannuwan shi zai taɓa ta, komawa baya ta yi da sauri, murya can ƙasa da yi sanyi sosai ta ce, "Yanzu nan za a tada sallah a masallaci, ka tafi ka je kai sallah." Dan jin yayi yana kallon ta, ta ƙi yadda ma su haɗa idanuwa da shi, kuma ya san ma me ke mata ciwo. Dan rigan baccin da ke jikin nata ne ya kalla, da sauri ya ɗauke kai bai ce mata komai ba. Sauka daga kan gado yayi kanta a ƙasa kamar ma ga mamakin ta bathroom nata ya buɗe ya shiga abin shi. Kusan kamar mintuna 10 ya ɓata, ya fito ɗaure da alwala. Bai kalle ta ba dan ya san face zai ɓata alwalan shi. Ya wuce ɗakin shi, jallabiya kawai ya ɗaura akan kayan jikin shi, ya wuce ya fita. Sai da Yasmin ɗin ta ji fitan shi sannan hawaye suka fito daga idanuwanta. Da sauri ta kai hannuwa ta sharce domin ta gaji, jikinta ciwo yake mata sosai. Boobs ɗinta har wani karan tsami tsami ta ji sun mata kan kamar ma za su tsinke. Ita dama haka auren yake wai. Alhamdulillah, yau Tuesday yana dawowa za ta faɗa mai za ta je makaranta. All an ce za ta ci gaba da makaranta a gida. Allah ya sa ma Ammu ma ta aiko mata ma da school bag nata, dan Ammi ta haɗa duka kayanta. A hankali ta sauka daga kan gado ta miƙe tsaye sosai. Zafin da ta ji ya ragu ji yayi jiya, sai da ma wajen gabaki ɗaya ma ya hargitse kamar ma ba nata ba, kamar ba a jikinta yake ba. A hankali take tafiya ba tare da ta buɗe kafafuwanta sosai ba, tana buɗewa sosai za ta ji zafi. Wanka ta yi alwala, bayan ta yi brush ta fito, sallah ta yi, ta zauna ta yi karatun Alkur'ani mai girma, tunawa da maganganun da Ammi ta gaya mata. Maganan Ammi komi Komin ciwo, komin wahala, ta ma mijinta girki, unless ciwon baya, burinta ta tsaya ne ko is critical. Hanyar shiga zuciyar mijinka shine ka zauna ka yi masa abin da ya kamata, ka yi masa girki, ka yi masa kaza, ka yi masa kaza. Tashi ta yi ta gyara gado tsaf kamar ma ba a yi komi ba a kai. Ta wuce gaban wardrobe, wani kalan brazier mai kyau ta ɗauka mai foam fari ta saka da farin pant. Ta ɗauko wani riga da siket na atamfa Super Wax Gold ta saka, ta sa ɗan kunne, ta gyara gashin kanta tsaf, ta yi fakin, tana tunanin yadda za ta gaya mai tana so ta je makaranta. Ai tana son ta je salon daga makaranta don gashinta ya ishe ta da dama ba ta iya maintaining losing hair, kullum cikin kitso ne a kanta. Barin ma yanzu da ko da yaushe take sa ma kanta ruwa. Turo baki ta yi tana kallon kanta ta madubi. Da ta zo kan gaban wani kalan kunyan kallon kanta ta ji tunawa da abin da yake sa ta ta jika kanta. Ai da sauri ta ɗauki kai ta saka ɗan kwali ta ɗaura tsaf simple one har ta juya ta sake tuna maganan Ammi, kwalliya yanzu in kin yi aure to babu ranar daina shi, kullum zaki ke yin kwalliya. Ai da sauri ta dawo kwalli ta ɗauka ta saka, ta ɗau hoda ta shafa, sannan ta ɗau wani nude lip gloss ta saka. Zo ka ga kyan da ta yi riƙe kamar ma ba ita ba. Turare ta ɗauka mai kyau ɗan ubansu ta ɗaura ta, duk da ma gabaki ɗaya ƙamshin mari ya kama jikinta, feffesawa ta fara yi. Sannan ta juya ta fita daga ɗakin, ta sauka ƙasa tana tafiya still dai a hankali, ta shiga kicin ta ɗauro abinci, ta fito ta kunna burner ta saka turaren wuta a ƙasa, ta je sama ma ta sa, ta fito ta kalli agogo, almost kamar ƙarfe 8 na safe, har yanzu bai shigo ba. Sake komawa sama ta yi ta buɗe sif ɗin don neman jakan makarantanta, bata gani ba. Kamar an ce ta ja durowan ƙasa, tana jawowa ta gani. Murmushi ta yi ta ɗauko da wani milk hijabi har ƙasa da takalmi, ta fito da sauri duk da ƙarfe 10 take da lectures. Ta ijiye kan kujera ta wuce ta koma kicin. Ƙarfe 8:10 Mahir ɗin ya shigo gidan da sallama can ƙasa, wani kalan lafiyayyen ƙamshi na mai sallama. Bin ko ina yayi da kallo kafin nan ya sauke idanuwan shi kan jakan makarantar nata da hijab ɗinta da takalmi. Kamar mintuna 2 yayi yana kallo, sannan ya wuce sama ɗakin shi, ya wuce yayi wanka ya fito ya shirya cikin wani irin jin riga mai kyau dark blue da wani kalan sub nazara sky blue. Babu agogo a hannun shi ko takalmi, but ya gyara gashin kanshi yana wani kalan lafiyayyen kamshi. Ya fito daga ɗakin shi, hannun shi riƙe da laptop ɗin shi da ya buɗe. Yana saukowa ƙasa a hankali, idanuwan shi na kan system ɗin da ke a hannun shi. Daidai Yasmin ta fito daga cikin ɗakin riƙe da wani warmer a hannunta. Dan satan kallon shi tayi sai da gaban ta ya faɗi. Wani irin kyau Mahir ɗin yayi, har wani kalan haske baƙin fatan shi ya ƙara. She can't believe he is her husband, kuma shine ya mata all those abubuwan nan na jiya. Da sauri ta ɗauke kanta daga kallon shi, ta ijiye kula a dining, ta wutsiyan idanuwa ta bi shi ya kallo yadda ya wuce ya zauna akan one seater, ya ɗauki throw pillow ya ɗaura akan cinyan shi, yana live system ɗin a wajen yana aiki kaman kar ta daina kallon shi. Kawai dai burge ta yake, komai nashi ijiye yana yin shi ne cikin natsuwa. Juyawa ta ta koma kitchen, flask ta ɗauka ta ɗauko kofi da ta mai dan ta ji a wajen Hamad yana son kofi in har ma ya samu yana sha. Ɗaurawa ta yi a wani tire mai kyau, ta ɗauko wani cutie mug ta saka da teaspoon. Ta fito tana tafiyan nan a hankali, shi ma all abubuwan da take ta wutsiyar idanuwa yake binta da kallo. Har gaban shi ta zo ta ce ta ja coffee table zuwa gaban shi, kafin nan ta tsuguna ta ɗan kalle shi kaɗan, sannan ta ɗauke kai cikin wani irin kalan sweet voice kamar ma ba nata ba ta ce, "Ina kwana?" Ta shiga tsiyaya mai kofi a mug ɗin, ta saka cokali ta juya, sannan ta ɗauki mug ɗin nan akan plate ɗin shi. Ta ɗauka ta ɗago kanta a hankali ta miƙa mai. Haɗa idanuwa suka yi, ya tsare ta da wasu kalan idanuwa. Duk yadda take son kallon shi kasawa ta yi. Da sauri ta sauke kanta a ɗan hankali ta ce, "Hannuna." Murya can ƙasa ya ce, "Lazy girl kawai." Jaye laptop ɗin yayi daga kan jikin shi ya saka hannuwan shi, kama hannuwan yayi a hankali. Her hands are way too soft, kaman hannun jariri haka hannun yake. A tare dukkaninsu suka ji spark, sannan ya karɓe kofin ɗin daga hannunta. Murya can ciki ciki ya ce, "Thanks." A hankali ta ce, "Ka zo mu je mu ci abinci." Kofi ya kai bakin shi ya karɓe, sai da ya lumshe idanuwa da gudu. Duk yawon shi a duniya, this is the first time yake shan kofi mai daɗin Na hannun Fatima are gifted with da gaske daɗin komi nata is unexplainable. Jane ganin yadda yayi da ya kurbi kofi ɗin, sai da ta ɗanyi ɗan murmushi, ta san ya mai daɗi ne. Juyawa ta yi ta fara tafiya a hankali, ta yi hanyar ƙofa. Daidai ta saka hannuwa za ta buɗe ƙofa, Mahir ya ce, "Ina za ki je like that?" Da sauri ta juya ta kalle shi, ganin yadda yake kallon ta, jikinta ta san yana nufin ina za ta babu mayafi ne. A ɗan sanye ta ce, "Zan kira gateman ne ya taya ni kai abincin su baba." Wani abu Mahir ya ji ya tsaya mai a wuya, yanzu da a haka za ta je wajen gateman ɗin kenan? No, da yanzu haka gateman nan zai zo ta bashi abinci. Ijiye kofin hannuwan shi yayi akan coffee table ɗin nan, ya mata wani mugun kallo strictly ya ce, "Ko bakin ƙofa ban yadda ki je ba hijabi a jikinki ba." Hanyar dining ya wuce, ya tsaya rai a ɗan ɓace ya ce, "Wane ne, wanne ne abincin?" Wani kalan cutie smile Yasmin ta ciki ciki, he looks damn cutie. A hankali ta ce, "Yana kicin, ban fito da shi ba." Wucewa ya shiga ciki, ya fito da manyan kuloli guda biyu da flask babba duka ya ɗauka. Ganin ya taho hanyar ƙofa ya sa ta matsa gefe, tsayawa ya gab da ita ya mata wani kalan kallo. Dan turo bakinta ta yi a shagwaɓe ta ce, "Sorry." Wani yar ya ji, da sauri ya buɗe ƙofa ya wuce. "Go and serve me breakfast ɗina, gani nan zuwa." Ya fice. Wucewa ita ma dining ta yi tana murmushi sosai, zama ta yi akan kujera ta zauna. Zaman da ta yi da pepper soup na kan rago dama da shinkafa ce fara, ga kuma white shinkafa ɗin da aka dafa da greens in case baka son a wancan me sunan abun can da suke yi ɗin nan. Da sallama da ya shigo ɗakin, hankali ta amsa. Tsayawa ya ɗauki kofi ɗin shi, sannan ya taho dining ɗin, kujeran kusa da ita ya ja ya zauna, bai kula ta ba. Ta ɗauki cokali, ya ɗauki cokali ya fara cin abinci, ita ma tana ci a hankali a hankali. Sun ɗan yi nisa cikin cin abinci, murya can ƙasan makoshi kamar ma mai tsoron magana ta ce, "Ina da lectures by 10, za ni makaranta." Cak ya tsayar da cin abincin da yake, duk da saboda kar ta mai maganan makaranta ɗin ne yasa yake ta cin abinci, yake ta kuma cin magani. Tun da ya shigo ya ga jakanta akan kujera, ɗago da kanshi yayi ya kalle ta, fuskan shi babu alaman wasa. Hakan yasa da sauri ta ɗauke kanta, ta saukar da kanta ƙasa tana wasa da yatsunta. Ƙafafuwanta ya kalla ya ce, "Kin ji sauƙi ne da zaki je makaranta?" A hankali kamar 'yar yarinya ta ce, "A ai ya daina min zafi amma tun jiya." Ji yayi ya wani kule a kufule ya ce, "To ba za ki ba." Tura abincin yayi ya tashi a zuciya ya wuce sama. Shi karan kanshi bai ma san me yasa yake fushin ba. Ba wai baya son makaranta ba ne, baya son kawai ta je ko nan da can ne. He just wants her with him, shi yasa. Ta kai akalla ba a ƙasar ba mintuna kamar 20 zuwa 2, a mintuna 2 dai. Zaune a haka tana kallon abincin da ya ture ya bari, sai kawai dai ta tashi, abincin ta ɗaura akan tire ɗin, ta ɗauka kofi ɗin ta saka da ruwa, ta tashi a hankali ta wuce sama. A hankali ta yi knocking ƙofar shi, jin shiru yasa gently ta buɗe ƙofar ta shiga ɗakin da haske amma ba sosai ba. Dim light ya kunna, yana zaune a bakin gado, babu abun da yake yi, baya tare da waya, baya tare da laptop. Kana ganin shi ka san he's not happy. Wani iri ta ji, karasawa bakin gado ta tsuguna ta ijiye abincin a ƙasa tana kallon fuskan shi. Ɗauke kan shi yayi da sauri, a hankali ta zauna bakin gado, juya mata baya yayi kaman ba Mahir ba. Abu ta ji ya tsaya mata a wuya, da wani kalan sauri ta rungumo shi ta baya, baki ta buɗe za ta yi magana kawai sai kuka. Ji ta zuciyanta ya tsinke sosai ganin yayi fushi da ita. Runtse idanuwa Mahir ɗin yayi, shi kanshi bai ma san why he did abun da yayi mata nan ba. Cikin sanyin murya da ke kuka mutum yana kuka ta ce, "Fushi kake da ni? To na fasa zuwa makaranta ɗin. I'm sorry, please." Ji Mahir ya all organs nashi na amsa apology ɗin. No one has ever lallashi him in this way. Ba wanda ya taɓa rarrashin shi ta irin wannan hanyar. In this manner ji yayi jijiyoyin jikin shi suna amsawa. He madly loves this girl. Lumshe idanuwa yayi ya buɗe hankali, ganin ya ƙi magana ya sa a hankali ta ce, "Ya Mahir." Da wani kalan sauri ya juya tare da sata a jikin shi. Da sauri tana jin yadda ƙirjin shi ke bugawa dim dim. Sun daɗe a haka sannan ya sake ta, ya kai hannuwan shi ya share fuskanta tas tare da sakin mata murmushi ya ce, "Cry, cry, lazy girl." Tura mai baki ta yi ta ɗauke tire ɗin ta saka akan cinyar shi ta ce, "Eat." Kallon abincin yayi sannan ya kalle ta ya ce, "Je ki shirya na kai ki." Kallon shi ta yi da sauri, gyaɗa mata kai yayi, murya can ƙasa ta ce, "Thank you." Sannan ta tashi ta wuce ta fita. Ya bi ta tafiyan da kallo ya bi har sai da ma ta fice, Ci gaba da cin abinci. Tas ya cinye, ya tashi ya wuce closet ɗin shi, ya saka agogo, ya fito da sauri, ya ɗauki tire ɗin, ya buɗe ƙofa ya fito. Daidai Yasmin ita ma na fitowa da hijabin ta har ƙasa, a tare suka sauka ƙasa. Fitowa suka yi, ya kulle gidan, suka wuce wajen parking space. Tsayawa cak yayi yana kallon motan Hajiya, babu motan shi ko ɗaya a gidan. A gidan Yasmin. Babu motan shi ko a gidan. Yasmin ya kalla da ke gefen shi, ba zai taɓa sata a motan Hajiya ba. A hankali ya ce, "Ina zuwa." Wuce flat ɗin su Ahmad yayi, yana shiga ya fito da makullin motan Ahmad a hannun shi. Ya kunna motan, ya buɗe mata, ya juyo ya kalle ta ya ce, "Come." A kunyace ya wuce, ta je ta zauna, ya maida ƙofa ya rufe, ya zagaya ya wuce ya buɗe mazaunin direba. Ya zauna, ya kunna mota, suka fice daga gida. Har zuwa makaranta gaba a gaban department ɗinsu ya kai ta, ya parking a natse ce, "What time za ku gama lectures?" A hankali ta ce, "Muna da lectures 4 zuwa 6." Haɗe rai yayi ya ce, Adaral yayi ya ce, "Ba za ki 4 zuwa 6 ba, zan zo na ɗauke ki ƙarfe 2." Jakanta da ke kan jikinta ya ɗauka, ya ciro wallet nashi, duka kuɗin ciki da bai ma san ko nawa ba ne ya ciro ya sa mata a jaka, sannan ya bata, ya kalle ta ya ce, suka da idanuwa da sauri ta sauke kanta ƙasa. Hankali ya ce, "Go." Bude motan, ƙofar motan ta yi. Har ta fita za ta rufe ya ce, "Fatima." Da sauri Yasmin in ta kalle shi, gabanta na faɗuwa. Ɗauke kanshi ya ɗan shafa kanshi kamar ma wanda ke da damuwa, kafin hankali ya ce, "Don't look or talk to anyone, be careful." Murmushi take son ta yi, ganin kamar kishi yake tunda ya ce any man. Amma ta haɗiye, gyaɗa mai kai kawai ta yi tare da mai da ƙofan ta rufe. Ta juya ta fara tafiya tana mamaki, to da ba ya fara koyarwa a nan ba, what happened? Baki ta buɗe ta ce, "Complicated man kawai." Sai da ya ga ta shiga ajinsu ya ja mota ya bar wajen. Gida ya koma, ana buɗe mai gate ɗin ya ga Dan tsaye a jikin motan shi, da alama bai daɗe da zuwa ba. Ƙarasawa ya yi parking, ya ɗan lumshe idanuwa kafin nan ya buɗe ƙofa ya fita. Ya mai da ƙofan ya rufe da sauri. Dan ya zo gaban shi cike da girmamawa ya ce, "Good morning, sir." Bin shi da kallo Mahir ɗin yayi ba tare da ya amsa mishi ba. A natse kallon wuyan Dan yayi layi layi ya ce, "What happened to your neck?" Shiru Dan yayi yana kallon shi kafin a hankali ya ce, "Ba komai, ya riga da ya wuce." "What happened, Dan?" Strictly Mahir ya mai tambayan, hakan yasa bai masa musu bai ce, "Hajiya ne ta shaƙe ni a asibiti, wai sai na faɗi inda kake. An sallamo ta, tana gida yanzu." Dan shiru Mahir ɗin yayi yana kallon shi kafin a hankali ya ce, "Ka je Hamad ya duba wuyanka." Babu musu Dan ya wuce. Sai da ya kusan taku 3 Mahir ya ce, "Kada ka ƙara zuwa gidan daga yau, you stay here." Tsayawa Dan yayi, sai kuma ya juyo ya kalli Mahir a hankali, ya buɗe baki zai magana, Mahir ya ce, "Go." Bai masa musu ba Dan ya wuce cikin. Tun bayan ya bar aikin soja, no one has ever cared for him kamar Pablo. Ba wai saboda kuɗi ba yasa he is this loyal to Pablo ba, no, saboda kirkin shi ne. Shi yasa he is ready to even give his life up for Pablo. He loves yadda Pablo care for him. Ji yayi motan Hamad Mahir yayi ki motan Hamad ɗin ki ya mawa motan Hamad ɗin saman mota, ya wuce ya buɗe motan Hajiya wanda key ke ciki, ya shiga ciki ya ɗauki wayan shi. At this point akwai 216 missed calls na Hajiya kaɗai. Nas ya yi masa Wike ya mai two missed calls. Ijiye wayan yayi, ya tada motan ya wuce ya fita daga gida. Bude mai gate ɗin palace sojan su yayi, ya ja motan ya shiga ciki. Parking kusan mintuna 5 yayi yana cikin motan, sannan ya buɗe ya fito. Ya wuce ya fara tafiya. Daga shigowan shi gidan kamar ranan ya fara jin kunci. Is as if iskan gidan ba pure ba ne kamar na gidansu da babu komai sai ni'ima a ciki. Palo ya shiga, daidai nurse ɗin na fitowa daga kicin riƙe da kofi. Ganin Pablo sai da ya zaro idanuwa, ya taho da sauri gaban shi, murya can ƙasa ya ce, "Where have you been, boss?" Na neman ta haukace wai, "What happened? What have you done to that woman ne, Pablo? Menene kai ma wancan matar ne? Menene kai mata?" Ya haɗe gidan ƙasa da sama Mahir ɗin ya bai ma ce ma nurse ɗin komai ba, ya juya ya wuce corridor ya tafi study ɗin shi. Yana kallon ko ina, ya buɗe ƙofa ya shiga, ya wuce zuwa kujeran shi ya zauna abin shi, yana ijiye wayan shi da iPad ɗin shi akan table ɗin. Ya jawo durowan wajen yana bin bindigan shi da wani kwalin Kwalin taban shi da kallo. Rabon da ya sha taba har ya manta ko bata gaban shi. Hannun shi ya miƙa a hankali ya ɗauki kwali ɗaya ya riƙe yana kallo. Buɗewa ya zaro kara ɗaya ya sa a baki, ya ɗauki lighter zai kunna. Fuskan Yasmin ya gani ta yatsi ne. Dan murmushi kaɗan yayi, ya zare taban, ya maida kwalin da lighter ɗin, ya tura aljihun wandon shi, ya ɗauki iPad ɗin shi da sauri dan ya kalle shi. Tunawa yayi bata gida. Hakan yasa ya tsaya kawai tare da yatsi ne fuska, ya kalli time. Yanzu tana lectures da ya kira ta. Tashi yayi daga kan kujera ya wuce ya fita, yana tafiya a hankali yayi styles ya wuce sama. Wallahi bai taɓa jin abin da yake ji yanzu ba. Fuskan Hajiya ma baya son gani, kawai dai babu yanda zai yi ne, dole ya gaishe ta, bata da lafiya. Karasawa yayi gaban ƙofa yayi jim, ya ɗaga hannuwan shi zai yi knocking ya kasa. Bude kofan aka yi daga ciki, Hajiya ce tana sanye da pant da brazier, hannunta riƙe da rigan da za ta saka a hannu. Kamshin shi ta ji yasa da gudu ta buɗe ƙofa. Kallo ɗaya Mahir ya mata ya ɗauke kai, ganin a haka wani irin kallo Hajiya take mai daga sama har ƙasa, kamar ma yau ne ta fara ganin shi a duniya. Wani sabon soyayyen shi wanda bata ma taɓa ji a rayuwarta bana wani kalan shiganta ta ko ina. Bata san ma hanyoyin da suke bi suke shiga ba. Dai kawai za su dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda abubuwa za su kasance. Har kullum dai da ni kuke tare, ni ne dai naku shugaban bare bare na duniya baki ɗaya. 'Yan Maiduguri ma ni shugaban su ne, 'yan Damaturu ma iya bare barin, 'yan Yobe duka 'yan iya bare barin, ni shugaban su ne. Mu dakata da ku a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Sauran bare bare kuma in suka wuce na Borno, ai duk sauran dai kawai dai suna nan dai suna ɗan lallaɓawa ne, suna cin arzikin wasu yankuna. Yawwa, aha. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kuma kun san cewa ai ni naku ne ko kullum da koyaushe.